To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗi, wato makarantar nan makaranta ce da take horon malamai. Saboda haka wannan abin da muka yi yau kusan ci gaba ne akan abubuwan da makaranta ita college kanta take yi. A wannan satin an ware kwanaki guda 4. Kwana 3 na farko an yi abin da ake kira orientation, sannan jiya an yi matriculation. Yau kuma abin da muke halarta a yanzu shine orientation wanda ya shafi 'ya'ya musulmi. Kuma makasudin shi wannan taro din shine ɗalibai ne sun zo sabbi, akwai buƙatar a zo a ba su madafa me ya kamata su yi wanda zai kawo musu nasara a addininsu da kuma rayuwarsu ta duniya. Sannan wasu abubuwa ne za su kaucewa wanda su ma za su zama illa ga rayuwarsu da addininsu. So shi yasa za ka ga an gayyato malamai daban-daban wanda sun yi maganganu daban-daban. Kuma ɗai kaɗan daga cikin abubuwan da aka yi magana a kai, an jawo hankalinsu na farko tukun wajen samun abin da ake kira positive attitude, wato halayensu ya zamanto sun zo makarantar nan da azama na cewa sun zo su nemi ilimi ne, wannan kuma zai taimake su. Sannan abu na biyu, an yi tsokaci akan shaye-shaye, wanda abin da muke kallo ɗalibai da yawa wanda suka baro gidaje ko garuruka daban-daban sun koyo wasu ɗabi'u na shaye-shaye. Saboda haka idan wasu suka zo, gogayya da suke da juna zai sa su ma wasu su koya. So lallai yau an jawo hankalin ɗalibai musulmi akan yadda za su kiyaye abubuwa da suka shafi shaye-shaye.
Malam, akan wannan magana da kai na matsalar shaye-shaye, akan samu ɗalibi ya zo makaranta yakan koyi wasu ɗabi'un da ba su ba ne, da makaranta ce, addinai mabambanta, al'adu da dai sauransu.
Na.
Mutum dai wato in duk kalan mutanen da yake ɗin so akwai su a makaranta, in na gari ne akwai, in na banza ne akwai. Amma ya kyautu su ɗaliban su mai da hankali akan abin da ya kamata su kiyaye.
To alhamdulillah, wannan ma maganan haka take. Kusan a cikin abubuwan da ake tattaunawa daga orientation da college ta yi da kuma orientation wanda yau ake yi nan ƙarƙashin MSS, za ka ga an tattauna matsaloli wanda suka shafi mu'amala da zamantakewa. Misali, wasu ɗaliban sun zo a makarantu ne wanda ƙungiyoyin addinai ne suke gudanar da su. Ko a cikin garin nan akwai na musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. To amma yanzu in ka zo nan za a zo a samu mahaɗa ne wanda ya ƙunshi musulmi da wanda ba musulmi ba, akwai ƙabilu. So muna jan hankalin ɗalibai sosai wajen faɗaɗa tunaninsu. Shi addinin musulunci Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama rahama ne ga talikai gaba ɗaya. So maƙwabtaka da muka yi da waɗanda ba musulmi ba, mu dama ne Allah ya ba mu mu isar da saƙo ta kyawawan ɗabi'unmu, kyawawan mu'amala da kyakkyawan zamantakewa, ba tare da muna nuna ƙyama ko ƙabilanci ko kuma hantaran mutane saboda ƙabilar mu ba ɗaya ba ko saboda addinin mu ba ɗaya ba. Don wannan kaucewa ne ga karantarwa na shi addinin musulunci. Saboda haka an jaddada wannan a cikin tattaunawa ɗin da aka yi sosai sosai.